Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, muna maku fata alkhairi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yawmal Thulatha, yau mardici, ranar Talata, 12 ga wata na uku na Musulunci, Rabiul Awwal, hijira 1448, ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, 25 ga wata na takwas, Agusta, miladiya 2026. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, muna ƙara jaddada sanarwa da kuma tabbataccen labari na yadda aka ƙidaya waɗannan dabbobi. Waɗannan dabbobi da kuke kallo an kama su wato 22 ga wanga wata. Kenan yau kusan kwanansu 3. A iya binciken da hukuma ta yi ta jihar Tawa, tun daga mai girma gwamnan jihar garin Tawa da tawagarsa, babu wata yarjejeniya rubutatta wadda ke nuna wa'annan dabbobi su tsallako daga wani yanki su biya cikin Nijar su wuce. Akwai irin wannan yarjejeniya? Ka san mutane har yanzu ba su san tsari na ainihin wato diplomasiya ta ƙasa da ƙasa ba. Ba ka gilmowa da irin wa'yanga dabbobi cikin ƙasan mutum, babu wata shaida ko wata hujja wadda ke nuna abin nan naka na, ka biyo na daga wuri kaza, wurin nan da ka hito ga shaida, yanzu wuri kaza na zaka. Ana fahimta? Kuma kun san da cewa ana fama da matsaloli na satar dabbobi nan ƙasanmu ta Nijar. Akwai wurare da yawa waɗanda suna fama da wannan matsala. To saboda haka mai girma gwamnan jihar garin Tawa yake ƙara maimaita sanarwa cewa duk wanda ya san dabbobinsa sun ɓata ko an sace, zai zo ya faɗi hujjoji da dalilai na dabbarsa, a rubuta, sai a tahi da shi, a zo a duba, an ga watan shaida da ya ce, sai a ba shi dabbobin shi mana. Wallahi Allah shi na a shaida, ba a nuhin a zalunci kowa a cikin wannan. Kakko taɓa tunani kamar da wasu mun ji suna faɗi, awo yanzu an koma tare masu da, wallahi har abada wannan ba zai taɓa afkuwa ba. Wannan tsari ne na tsaro. Dole sai an yi haka. Idan kuma aka ƙara tabbatar da bincike, bincike ya nuna dabbobin nan nasu na halak malak, wallahi hukuma ba ta da wata matsala, sai ta sake su da su da dabbobinsu. Da haka mutane su kiyaye bakunansu. Da cikin yadda aka lisafa dabbobin, tun da ran nan kusan na ce muku sama ga 2000, tun daga ran nan da aka kama su ba lisafawa an kai ba. Su kansu waɗanda ke tahe da su, duk wanda ka tambaya kai ɗa nawa gare ka, sai ce shi bai sani ba. Dalilin da ke ƙara nuna ma hukuma cewa lalle tabbaci haƙiƙa abin ga ba naka na ba. Mu nan yankin garin Tawa muke, ba a faɗa mana maganar dabbobi, don muna da mutane da yawa waɗanda ke harkar dabbobi sama ga 1000 na mutum guda. Kuma in ka zo ka tambaye shi, zai faɗa maka shina da saniya 900, yana da ɗan maraƙi kaza, yana da mai shan nono kaza. Ba Bafulatani shike ba, shina gida zamne, amma shina da rubutaccen labarin abin da aka gare sa, wanda kuma ya mutu a zo a faɗa mai. Balle ka ce za ka taso daga wani yanki, ka ƙetara zuwa wani yanki, a tambaye ka dabbobin ka ɗa nawa na, ka ce baka sani ba. Sa'annan mutane ku to kuna wasu magunguna na shirme. To duka abin da total ya ba da na waɗannan dabbobi gaba ɗaya kaf sun tashi 5,171. 5,000 ciki da 171. Dubun ga biyar Shanu kawai sun kama 2,055 shanu kawai. Tumakai da raguna sun kama 3,085. Tumakai da raguna su kaɗai 3,000 suke da 85. Awaki 16, jakkai 15. Wannan shine total kin da mun ka haɗa gaba ɗaya, 5,171. Shi a adadin dabbobin da aka kama, kuma mutanen da ke tare da waɗannan dabbobi mutum 142. Kuma har yanzu ana nan ba a samu wani dalili da hujja wadda za a yi bayani a ce wanga dabbobi nasu na. Ana jiro a kawo dalilai da hujjoji. Babu wata matsala. Dabbobin suna nan cikin ƙoshin lafiya. Mai girma gwamnan jihar garin Tawa ya sa an kai su wurin aminci. Ana shayar da su, ana ciyar da su. Ana fahimta, suna cikin aminci da izinin Allah, babu wata matsala wannan waje. Abin da ake so dai adalci, shine a tabbatar dabbobin nan nasu na, in kuma ba nasu na ba, in na wasu na, su zo su biɗi dabbobinsu, su kawo hujjoji a ba su dabbobinsu. Wannan shine magana ta gaskiya, ba a nuhin zalunta kowa a cikin wannan al'amari. Da haka waɗannan ƙananan magunguna da mun ji wasu na yi daga cikin 'yan uwarsu, wannan kuskure na, ba a zalunta kowa, kuma ba za a taɓa zalunta kowa ba. Eh, kuma mu mun san ana kiyo, kuma mun san ana biyowa cikin yankin Tawa a wuce Azawak. Ba a faɗa muna wannan, mun sani. Amma ai an hito daga Najeriya, ai yi aka yi ai Azawak wajen Shintabara da sai ai Azawak ko wannan lokaci kuma ana yin shi ne daga wane lokaci? Daga lokacin da an ka ce rani, ma'ana za a shibka ta damana, sai su biyo su wuce. Muna ganin su duk shekara, ai ba taɓa tare su ba. In kuma aka ƙare aikin daji, kaka ta kai, kuma suna komowa, manoma su ta gwagwarmaya da su, suna tai suna cin karmami, su koma arewacin Najeriya. Duka an san da wanga. To wanga shi ku cikin lokaci irin wanga, ga hatsi nan, mutum shi to shi yanka shi haka, shi ce kuma shi cadi na za shi. Dole sai a yi bincike, mutane su sa hankalinsu, mutane na da hankali. Ba wai ra'ayi na ba, balle mu yi ta faɗin ra'ayyukan mu. Kuna dibin hukuma ko ba ta sa aikin da take ba, hukuma ta sa aikin da take. Kuma duk waɗanda ke biyowa su wuce bisa ga burtali su ta Azawak ko su koma Hausa, hukuma ta san da su. Da haka dole sai an tabbatar da cikakken bincike. Allah ka taimake mu, ka taimaki ƙasar mu ta Nijar. Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar. Allah ka buwayar da ƙasar Nijar. Allah ka zamna da ƙasar Nijar lafiya. Duk abin da yake fitina da alloba da bala'i da musiba, Allah ka nisantar da su daga ƙasar mu ta Nijar. Rahamarka da jinƙanka da tausayinka da abinci mai albarka da ruwan sama masu albarka da zaman lafiya da kwanciyar hankali da lumana, Allah ka zumbugo su a ƙasar mu ta Nijar. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya zal jalali wal ikram. Mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, Allah ka taimake sa, Allah ka karfafe sa, Allah ka tsare sa da tsarewarka, Allah ka kiyaye shi da kiyayewarka, da shi da dukkan mambobin da suke kama masa a cikin wannan gwamnati mai albarka, tun daga babbar kujera har ƙaramar kujera. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya zal jalali wal ikram. Jami'an tsaron mu FDS, ƙoƙarin da suka yi, Allah ka ƙara ƙarfafar da su, Allah ka ci gaba da taimakon su akan makiya, Allah ka ci gaba da ba su nasara akan makiya. Waɗanda suka rasa rayuka daga cikin su, Allah ka ji kansu, Allah ka gafarta masu, Allah ka yi musu rahama. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya zal jalali wal ikram. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.